Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi ba ka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Ba ka wata allura mai ƙarfin.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban so na yi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka: Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Sunana Balaraba Ɗantani daga hukumar bincike ta fararen kaya.
Baka da wata ƙwaƙwaran dalili da za ka ce kana zargina.
Ina da ƙwararan dalilai guda biyu wanda za su tabbatar maka da zargin da nake maka. Ka tabbata ba? A fuskar mutum ɗaya na saba ganin irin wannan yanayin. Don haka, you are my primary suspect.
Me kake nufi ranka ya daɗe?
Ina nufin you are under arrest.
Ranka daɗe, yau fa ranar ɗaurin aurensa.
Akwai wata doka a Najeriya da ta ce kada a kama ango?
Inda Rai.
Allahu ahadu sarki as-samadu lam yalid wa lam yulad ya rabbi wahidu ga nugun kamajidu sarki alwadudu na gode da kaman baiwar ka dan Muhammadu. Rabbi salli salatan khairul anami sayyidul umma wanda ya zama to imami ahlan wa sahlan alayka ya harimi wanda san shi bai bar ni na yau bakin jini ba.
Sarkin su kai kake, samari ina kuke, ku fito ku rirriƙe, sahu ku tsallake, kai da kwarjini kake, da ƙarfin jiki nake, maka bai kan yabo don ka san da kai nake.
Inda Rai, shirin Masa'uda Ibrahim Zobi.
Wallahi sai na kashe ka. In kashe wacce zaka aura. Sannan ni ma in kashe kai.
Dan Allah Farmata, ki haƙuri. Ki haƙuri ki min rai.
Zan fa fara ta kanka fa in fara aikawa da kai.
Gashi kin yi karatu amma sai ki riƙa yin abu irin na jahilai, me hakan?
Sai yau na tabbatar da baka san wace ce Falmata ba.
Da rai da rabo maganar jiya za na maimaita.
Na yi alkawari da roƙonka ba za na canza ba.
Labari tsarawa Nazir Alkano, shiryawa shirin Salisu S. Fulani. Inda Rai, umarni Sinus Oscar Popotu.
Ban taɓa ganin so irin wannan ba. Ban taɓa ganin so irin wanda Falmata take nuna wa Mubarak.
Ba labarin soyayyar Falmata na tambaye ka ba, tambayar ka ne waye kashe Falmata?
Ka kaddara dukkan abin da zan gaya maka kamar ya faru ne a gabanka. Allah sarki.
Muddin dankon da na saita ya saitu, zan harbi tsuntsun da nake hari.
Inda Rai.
Kana sani ka aikata haka.
Wallahi Farida ba.
Ƙarya kake. Wallahi sai na tona maka asiri a garin nan. Munafiki a zalimi, sai ka yi da na sanin aikata wannan abun wallahi.
Dan Allah na ki haƙuri.
Na zo ne in ji dalilin da ya sa ka ci amanata. Duk da dai duk abin da kai na san da yaƙini ya sa ka yi shi. Tun dama na san kana son Nana.
Ba Farida. Wake dan Allah dan Annabi me yasa ba ki tausayin yar uwarki ne?
Ina za ka je?
Kamar yana zan je office mana.
To kafin ka tafi Sai ka gaya min matsayina a cikin gidan nan tukunna, domin na gaji da jiran gawan shanu.
Shine zaki tare ni kamar zaki da ke ni? Ba wannan ba ne ko ɗaya, ni dai na baki ne saboda na san wata rana insha Allah za ta yi miki amfani.
Ba na so.
Farida.
Ra'ayi riga ne, ra'ayi riga ne, ra'ayinki mai kyau ne, gashi kin sauya, ra'ayinka mummuna ne, gashi ka jajirce. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Ra'ayi, ra'ayi, ra'ayi riga. Shawarar banza mu bar ɗauka, banza ta sanya mu hallaka.
To yanzu ka sake ta?
Eh.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka sake ta nace? Saki nawa ka rubuta mata to?
Eh, na rubuta mata saki biyu. Sannan ya ce idan na dawo in gaya mata cewa ta ce gida yana son ganin ta, kuma na gaya mata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anti Farida.
Dala gafara ta. Dube ki banza a banza guguwar rani.
Ah, La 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 la.
Hajiya ina yini?
Lafiya lau Farida.
Hajiya lafiya baba ya aika yana nema na?
Wallahi ban sani ba Farida, ni ma bai gaya min ba.
Ya fita ne na zo kuma ban gan shi ba.
Ya je masallaci, ki jira ya dawo. In ya dawo sai ya gaya miki ko menene.
Ngwara. Wannan takardar saki ce ta Farida.
Saki kuma Alhaji?
Hajiya, to mamakin me kike yi? Eh? Ai ba kuka ya kamata ki ba, munna ya kamata ki. Kamar yadda kika fitunu kika damu cewar kina so a raba auren ku. Shi yasa ne masa umarni na ce ya sake ta. Saboda haka ba kuka zaki yanzu ba. Kamata ya ce kina munna. Tunda har ba za ki zauna ki hankalin cewar a daidaita zaman ku na aure ba. Wannan fa yaƙe take ba kuka take ba. Dariya take a ƙarshen zuciyarta. Yaro mai kirki a jiya, yaro mai hankali, wannan ƴar iskan yarinyar, wannan ƴar iskan yarinyar.
To bayan rabuwan auren Farida da Alhaji Ƙarami, wata sabuwar fitina ta sake kunnowa a gidan, wanda Farida ta ɗauki karan tsana ta ɗora wa Nana fiye da yadda ake zato. Ita kuma gani take kamar ai mutuwar aurenta Nana ce sanadiyar mutuwar aurenta, wanda ba ta tsane ta. Shi kansa Alhajin Ƙarami shi ma kansa ba ta sauraren shi, ba ta kula shi. Ana cikin haka ɗan lokaci ƙanƙani sai mahaifinta ya ce ta fito da miji ta yi aure, don shi ya gaji da ganin samari ana tara su a ƙofar gidan nan. To a lokacin sai Nana ta samu sakewa, hankalinta ya dawo jikinta. Ɗan wani lokaci kaɗan a wani dare, daren baƙin ciki, kawai sai Nana ta fara naƙuda.
Nana, Nana, lafiya?
Umma bayana. Bayana Umma.
Amma Nana ba za ki kira wani ba kin zauna ke kaɗai?
Umma bayana.
Hajiya, ya jikin nata?
Na'am. Da sauƙi.
To alhamdulillah. Ina abin da ta haifa?
Tana can wajen likitocin sun ɗauke ta nurses ɗin.
To Allah ya ba ta lafiya. Shi ina likitan yake?
Amma a'a, yanzu dai nurse ɗin ta zo ta ɗan duba ta sai ta ce bari ta je ta kirawo likitan ya zo. Dokta, me ya faru?
Ya kake lulluɓe ta, doctor?
I'm sorry.
Eh?
What?
Ta yi me? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ta rasu.
Tun daga ran nan Alhaji Ƙarami bai sake samun lafiya ba. Ya haɗu da matsanancin ciwon zuciya wanda ni kaina ban taɓa tsammanin Alhaji Ƙarami zai tashi ba. Amma Allah cikin ikonsa sai ya ba shi lafiya. Ya zamanto kuma gashi har 'yarsa ta girma. Tun wannan lokacin kuwa dama Alhaji Ƙarami bai ƙara magana aure dai bai ƙara kawo shi a ransa ba. Sai ran da ya ganki ya min magana cewa ya ganki yana son ki. Kar ki so ki ga daɗin da na ji. Tunda ya furta har ya ga matar da yake so. Na ji daɗi, na yi farin ciki. Na yi masa murna sosai. Dan abin da nake so ya yi kenan. Yanzu dai zaɓi ya rage naki Hana. In kin ga za ki iya zama da Alhaji Ƙarami kamar yadda Farida ta zauna da shi. To, in kuma kin ga ba za ki iya zama da shi ba, to ni zan masa umarni ya ba ki takardar ki ya sallame ki. Saboda ni ba na so a ce abin da ya faru a can baya ya sake faruwa a kansa. Ba na so. Saboda ba don komai ba, Alhaji Ƙaramin nan dai shi kaɗai ne ɗan da na mallaka yanzu a rayuwata ta duniya. Ba wanda nake gani sai shi. Ba wanda na sa wa ido sai shi. Shi kaɗai ne ɗana.
Hajiya, wannan labari da na ji ya shige ni sosai kuma abu ne abin tausayawa. Ko da ba na son shi, zan zauna da shi. Bare kuma ma insha Allahu abubuwan da suka faru a baya ba za su kuma faruwa ba. Ba zai sake kukan rashin mata ba. Sannan kuma insha Allahu ‘yarsa ba za ta yi kukan maraici ba, zan zame mata uwa.
Na yi farin ciki da wannan abu da ya faru da kika faɗa. Allah ya saka miki da alkhairi. Wannan ladan ba ma ladan zaman aure kawai Allah zai baki ba. Allah zai baki ladan sadaukarwa ma da kika yi. Ba abin da zan ce da ke sai godiya. Kin ji ko?
Ba sai kin gode min ba.
A'a, Ummi. Yaya?
Zo, yau ne za ki tattara kayanki gaba ɗaya mu koma gida can ko? Mu zauna a gefe na. Ko ba kya son ki zauna tare da ni ne? Zauna to. Ko ba kya son ki zauna da ni? Hmm? Zo ki zauna a nan.
Ya aka yi to sai ki tafi ki banni?
Za mu tafi ko?
Anti, za ki min kitso?
Me zai hana?
Yar gaye.
Ra'ayi riga, oh, ra'ayi riga, ra'ayi riga, oh, ra'ayi riga. Baba kai nazari, auren dole kwai haɗari, ka sauya ra'ayinka don
Na ɗan lallaba ta.
Eh wallahi haka kike gaya min, kike cewa jiya.
Ai mai adai wannan bai man da mutunci ba.
To kai, to Allah dai ya sawwaƙe.
Wallahi. Amin.
Kin san me? Wallahi Bala yayi min butulci. Wallahi al'azim yanda naki kowa na so shi, hatta iyayena na bijira maganansu na ce sai shi, amma Bala bai kamata ya min haka ba.
Balan yanzu wai kike bani?
Ƙwarai kuwa, idan kika ga Bala duka, rashin mutunci, ba ci ba sha.
Ai maza ba su da mutunci. Wallahi tallahi mazan nan ba su da mutunci ko kaɗan.
A ni na ga zahiri.
Amma dai gaskiya Bala ya ban kunya.
Wallahi na ga zahiri.
Duk in kika gan shi da sun mu muka sau.
Wallahi sarika noke.
Macijin kai kai. La ilaha illallah. In ya ganka kamar zai nutse cikin ƙasa.
Haka ne.
Dan kunya.
Yanzu wa zai zata zai kai wannan?
Ashe mugun mutum ne.
Allah ya raba ki da shi ko a hanya ne.
A ni da mami ya haɗa ni da shi ƙawata aiki din daidai, to Allah dai ya baku haƙurin zama.
Ai ba banza mai adai sauri ka da ke ba. Na banza mu na.
To ai haka ya ba, ai ba ita za ka yi wa ba, ni za ka yi wa.
Sai an jima, na tafi.
Ai ba ita ta karzo man bara ta ya aka bata.
Na tafi, sai an jima.
Sai an jima.
Da zo ci hirar ji kuna yi ke da ƙawarki. Ni zaki wa ƙarya? Ki mai da ni ban san abin da nake ba. Ina jin ku ba ke da ƙawarki kuna gaya min magana. Ke yanzu har kina da bakin da zaki zauna a gidan nan, duk wannan ƙoƙarin da nake ki kira wata kina lalata ni. Shikenan wato ta shiga duniya ta gaya wa duniya cewa ni bana kyautata miki.
Wallahi ba zagin ka muke ba, kai haƙuri.
To bari in gaya miki wani abu. Wallahi daga yau sai yau idan kika ƙara kiranta gidan nan, ke ko ɗan uwanki ne zo gidan nan kuka zauna kuna zagi na, da ke da wanda kuke wannan zagin nawa, zan ci mutuncin ku.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Kawo mu ruwa. Kawo mu ruwa.
Kin gani? Yanzu na shafa miki man kanki yayi kyau.
Assalamu alaikum.
Kitson nan gashi nan.
Ummi, dan kika da ana ta neman ki tun ɗazu.
Wa alaikum salam. Ya aiki?
Yawwa, sannu.
Ha, to me yasa kake ta faman laɓe-laɓe? Kai da gidanka kuma ba za ka shigo ciki ba?
To.
Bismillah mana. Ka zauna. Bari in je in kawo maka lemo mai sanyi ka ɗan samu ka sha ko?
Ra'ayi riga, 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 ra'ayi riga.
Daddy,
Da
kaga kitson da anty ta yi min.
na kitso yayi kyau. Maza maza ki je wajen mama, za a sa miki kayan islamiyya ki ta makaranta. Mu tafi da wannan. Sauri.
Baka ba da kuɗin cefane ba.
Kuɗin cefa ne? Ga shinkafa a gidan, ga wake, kuma ga mai. An mai da ni shashasha sai ka ci wata dabba, ko da yaushe in zan fita sai na ba da kuɗin cefa ne.
Jiya ma na ga fara da man nan aka dafa. Shinkafa da wake ko yaji babu.
To ke yar waye da ba za ki ci wake da shinkafa ba yau, gobe ki ciki sati kina ci.
In za ki ɗauka ki dafa ki ci ki ɗauka, in kuma kin fi son ki yi ni da yunwa wannan ke kika sani.
Anan
Na'am, sannu da zuwa.
yau ke ce a ɗaki na har ki gyaran gado?
Ni ce mana, me ka gani?
To amma to ai ni na bar su da ce miki ba. Abu ne da mamaki gaskiya. Dan abin da ban taɓa gani ba ne, kin ga dole in mamaki.
Ai dama abin da ya kamata in yi kenan tun farko. Dama abin da ya kamata duk wata mace ta gari ta yi kenan ta faranta wa mijinta rai, ko ba gaskiya ba ne?
Gaskiya ne. To in dai haka ne, ni na yafe miki duk wani laifi da kika min a baya.
Da gaske? Dama ni ma ina son in nemi gafara a gurinka duk wani kuskure da na yi maka a baya, don Allah ka yafe mini.
Kar ki damu, har na gaba ma in kika zan yafe miki.
A ban da na ga. To ko dai in ƙara maka abinci ne?
Na ƙoshi kawai, yau ina cikin farin ciki ne shi yasa har ciki na bai cike ba.
Yauwa, in tambaye ka mana. Wai me yasa baka taɓa bani labarin Farida da Nana ba?
Ke kuma ina kika ji waɗannan sunayen?
Ina ruwanka? Kai dai kawai ka bani amsan tambayar da na maka.
Ba wai na ɓoye miki ba ne. Ba ki taɓa bani irin wannan damar da zan ni har zan samu lokaci in sanar da ke kaɗan daga cikin rayuwata ba ne. Amma tun da kin amince za ki zama tare da ni irin na ma'aurata, to insha Allah za ki san komai na game da rayuwata.
Amma ina jin mutuwar Nana a jikina. Har ma ji nake dama bata mutu ba.
Dan har na tuna Nana da irin abubuwan da na aikata mata da sanadiyar mutuwarta. Wato nakan ji kamar Allah ba zai yafe min ba.
Kama daina furta irin wannan magana. Wa ya gaya maka Allah ba zai yafe maka ba? Wa'anda suke aikata laifi da gangan ma Allah yake yafe musu bare kai? Kawai ka ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya ji kanta da rahama.
Amin ya rafi.
Yawwa, wai shin ma dan Allah ina Farida take yanzu haka?
Tun ranar da ta yi aure ban sake tuna ta ba. Sai dai in ko a lokacin amma irin abin da ta aikata mun sannan nake iya tuna ta.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Abokina.
Abin kwatsam kamar mamaki sai ga ka zo. Yanzu fa wayan nan daga na ɗauka ina danna ƙoƙari nake in kirawo ka.
Ya kwana biyu?
Wallahi kwana biyu alhamdulillah.
Ya abubuwan to?
Wallahi komai yana nan dai yana tafiya.
That's cool.
Dama akwai abin da nake son gaya maka. Kwana biyu kawu bai zo gareji ba, shi da lafiya. Mun je gida har mun duba shi.
Me yake damun sa haka?
Dai rashin lafiyar tasa ba ta rasa nasaba da damuwa. Tunda duk wani kazar-kazar da wani kuzari na shi ya ragu. Za a gan shi ya susuce baki ɗaya canja da haka.
Watan ni na san abin da yake damun kawu. Watan idan har ya zamana kana tare da ɗan uwanka ko kwaɗanka, kuna tare da shi kwana biyu, idan ba kwa tare sai ka ji abin wani iri a cikin zuciyarka. Wallahi wannan shine kawai, ba wani abu ba.
Ahmad, har kullum ina gaya maka. Kai ne wanda zaka rarrashi umma ka kwantar mata da hankali akan wannan matsalar. Kai ne ya kamata ka ci gaba da ƙoƙari don ka ga an sasanta tsakanin wannan matsalar da take faruwa.
Munzali, baka fahimta ta Munzali. A matsayinka na amini na, wallahi ba yadda ban yi da Umma ba. Kullum ƙoƙari nake, kullum idan gari ya waye sai na yi wa Umma magana game da kawu.
Yanzu dai magana guda ɗaya ce. Shi fa haƙuri idan aka fara shi ba a da wata rana da za a ce za a daina shi.
Ba komai, insha Allah Allah zai kawo mana mafita.
Amin, Allah tabbatar da alheri.
To, yayi, zan wuce abokina.
Wallahi. To, ka kyauta.
Sai mun yi waya.
To godiya nake. Ka gaida umma ko?
Alaikum. Salamu alaikum.
Sannu da zuwa Ahmad.
Ina yini?
Lafiya lau. Duk kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ga gidan.
Lafiya ƙalau. Ya jikin kawun na?
Yanzu ma na tashi na ga tsakar gidan da sauƙi. Sauƙi. Bari in je in yi mishi magana ko?
To.
Ahmadu.
Salamu alaikum. Ah, Malam Ahmad.
Amin alaikum salam. Kawu. Ya ka ji da ƙarfin jikin?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Sani kawu.
Yawwa. Ya wajen siyayen?
Suna nan lafiya ƙalau kawu.
To, madalla.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Anan ke ce a gidan namu lafiya ƙalau.
Na'am baba. Ina yini? Na gaji.
Ah, kamar Maryam ɗiyata nake ji.
Lafiya ƙalau. Ita ce.
Hanan.
Ni ce ina yini?
Sannu da zuwa.
Yaya Ahmad, ina yini?
Lafiya.
Ra'ayinki mai kyau ne, gashin kin
Ke kaɗai kike tafi?
Na ga ya ko? Na fito.
Tare muke da shi.
Wani irin shashanci ne, ai da kin shigo da shi ai. Ai nan gidansu ne, ki je ki shigo da shi.
La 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 la.
Kawu.
Na.
Ni zan koma.
A'a. Ɗan saurara kaɗan za mu yi magana da kai. Ɗan yi haƙuri. Zauna kawai. Na ji sauƙinsa. Wa alaikum salam. Yawwa. Yawwa.
Barka da An yi lafiya?
Alhaji Sa'idu, yawa barka da zuwa.
Ya gida?
Lafiya ƙalau, lafiya lau.
Madalla.
Ya ayyuka?
Na wuni?
Lafiya, na gajiya, ya gida, ya haƙuri.
Wani lafiya? Ya gida? Madalla.
Madalla.
Sannu fa. Madalla.
Ban barka ne.
Wannan shi ne ɗan uwan Hanan.
To,
Eh, Ahmad kenan.
eh Allah sarki, ai na san shi a gareji, akwai lokacin da muka ɗan je na kan ɗan gan shi sama sama.
Ɗan ƙanin yata ne. Allah sarki. Eh, haka ne. To ya yi kyau. Ya yi kyau ƙwarai. Madalla. Ku tashi ku shiga ku ba mu waje ko mu ɗan yi magana. Duk abin da ya faru tsakanin ni da kai ba saboda waɗannan abubuwan na yi maka ba. Ni na baka ‘yata ne saboda na fahimci hankalinka da kuma nutsuwarka.
Akan me zaka ɗauka mun gwal ɗina? Ni ba ɗaukan ɗawainiya ta kake ba, ba ɗaukan nauyi na kake ba. Illa iyaka masaran da kake kawowa da shinkafa ka aje, amma dan me zaka dinga ɗaukan kadara ta kana sayarwa? Akan me? Dan ka aure ni kuma ka auri kadara ta?